Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka. Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajarmu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu a kan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin. Azurfa Rediyo, Azurfa Rediyo, muryar zamani.
Masana sun bayyana halin ƙaƙani-ƙayi da cutar coronavirus ta ƙara jefa al'amura da suka shafi tattalin arzikin Najeriya, musamman idan aka yi duba akan batun da ya shafi ci gaba mai ɗorewa, wanda dukkan ƙasashen mambobi na Majalisar Ɗinkin Duniya a shekarar 2015 suka ɗau alwashin yi, wato muradun SDGs, don yaƙi da talauci da kare duniya da kuma tabbatar da cewa al'umma sun ci moriyar zaman lafiya da ci gaba kafin shekarar 2030. To sai dai irin tsaiko da annobar ta janyo ga tattalin arzikin ƙasar wajen cimma wannan manufa ya yi barazanar sanya dubban mutane rasa ayyukansu a fannoni da dama a ƙasar, kamar yadda Darakta Janar na ofishin kasafin kuɗaɗen shigar Najeriya, Ben Akabueze, ya ce kashi 20% ne kawai na kuɗaɗe ke shiga ƙasar, abin da Dr. Isa Abdullahi, malami kuma mai sharhi kan tattalin arzikin ƙasa a Jami'ar Kashere na jihar Gombe a Najeriya, ya ce ƙasar na buƙatar ɗaura ɗamara da kuma inganta wasu hanyoyin shigar kuɗaɗenta baya ga dogaro ga arzikin man fetur da ta yi.
Manya-manyan abin da ya kamata mu yi la'akari da su bayan man fetur, babu jigon tattalin arziki mana na Najeriya kamar noma da kiwo. To kuma inda ma mun bunƙasa nomar da kiwon, da sun ma fi man fetur ɗin samar da kuɗaɗe wa Najeriya. To ya kamata mu duba kuɗaɗen da muke da su, mu kashe kuɗi mai yawa tun daga jikin gwamnati har zuwa kamfanoni masu zaman kansu da ɗaiɗaikun masu zuba jari, a sa gonan nan ta koma irin ta zamani, a yi noma ta katafila da manya-manyan injina, combine harvester da sauransu, a madadin garma da fatanya da hauya. Su ba za su iya ba mu abincin da za mu ci na mutum miliyan 200 a Najeriya har kuma mu saida mu wayansu ba, har ya zamanto arziki ba.
A nashi ɓangaren, Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, masani kuma mai sharhi kan harkokin da ya shafi ƙasa da ƙasa a Najeriya, ya ce kamata ya yi gwamnati ta ringa baiwa kamfanoni a ƙasar manya-manyan ayyuka na tsare-tsare da gine-gine don ƙarfafa musu gwiwa, ba wai ta ringa baiwa kamfanonin ƙasashen waje ayyuka ba. A cewar sa, hakan zai taimaka wajen samar da kuɗaɗe cikin aljihun gwamnati.
Manya-manyan ayyukanmu da ake yi a ƙasar nan, watan civil works ɗin da ake yi, majority kamfanonin ƙasashen waje ne. Shi yasa mutane ba su jin wannan kuɗin na dawowa cikin su, saboda me? Kamfanonin ƙasashen waje su suke zuwa suke yi ayyukan nan. So idan aka samu a ce a samu wasu ƙananan ayyuka wanda mutanen Najeriya, wanda kamfanonin mu za su yi saboda a samu kuɗi ya dawo cikin al'umma. Idan aka ci gaba da ba kamfanonin waje, misali kamar irin su JB Julius Berger kenan, su kuma kamfanonin China da suke wasu hanyoyi, manyan hanyoyi a ƙasar nan, za mu iya ganin cewa kamar JB da su wannan CCC su suke yin wannan ayyuka. So ta dalilin haka ya kamata a samu wa'annan kamfanonin gida su ma a samu masu aiki wanda za su yi yanda kuɗi zai dawo cikin al'umma.
Cikin abubuwan da ke cimma al'ummar ƙasar tuwo a ƙwarya da kuma hana ruwa gudu shine batun cin hanci da rashawa. Wannan lokaci da alƙaliman annobar cutar COVID-19 ke daɗa hawa a ƙasar, ana zargin wasu jami'an gwamnatin da yin amfani da damar wajen karkatar da kuɗaɗen tallafi da aka ware domin kai ɗoki ga marasa ƙarfi a ƙasar. Auwal Musa Rafsanjani, babban darekta a cibiyar CISLAC kuma babban wakili a ƙungiyar Transparency International a Najeriya, ya bayyana takaicinsa game da lamarin.
Daidai lokacin da wannan annoba take ƙarfi a ƙasar, kuma ƙasashen duniya suke hoɓasa su tabbatar da kan cewa sun ceci al'ummominsu da ƙasashensu da tallafa musu da su fita daga cikin bala'in ƙangin. To wannan abin kunya ne, abin takaici. A yanzu haka ɗin nan wasu jami'an gwamnati da suke yaƙi da cin hanci da rashawa sun karɓi ƙorafi daga jama'a kuma sun ƙudiri aniyar cewa za su bincike.
Ƙwararrun sun ƙara da cewa idan har gwamnatin Najeriya ba ta yi taka tsantsan wajen canja dabarunta ba, to ba shakka ƙasar ba za ta yi saurin fita daga ƙangin ƙalubale na koma baya da cutar COVID-19 ya janyo a ƙasar ba. Shamsiyya Hamza Ibrahim.